Rama sallan qiyamul laili ba a masa witiri. Ina fatan fahimta. Saboda haka ba a rama shi da witirinsa. Yakan sallaci raka guda 12 ko raka'atan. قال وحدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا عيسى وهو ابن يونس بن أبي إسحاق أنه قال عن شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي أنه قال عن قتادة رحمه الله أنه قال عن زرارة. To a nan Qatada mudallisi ne. Duk a riwayoyin da suka gabata babu inda ya ce tsakaninsa da Zurara haddathana au akhbarana au anba'ana. Sigar da yi amfani da ita tsakaninsa da Zurara an, kuma yana cikin mutanen da in ya kawo an ba a karɓan hadisinsa, sai ya sarraha, sai ya zo da ɗaya da cikin sigogin nan guda uku ko guda huɗu: sami'tu, haddathana, akhbarana, anba'ana. Kaman ka duba tsakaninsa da Zurara, in kuka bibi riwayoyin kuma, madarul hadith ala Qatada. Isnadin kuma duk inda ya juya akan Qatada yake karewa. To a nan za mu ga daga cikin waɗanda suka ruwaito daga Qatada akwai Shu'uba. Shu'uba idan ya ruwaito daga Qatada, to hadisin da ya ruwaito daga gurinsa hadisi ne da ya ji daga malaminsa. Shi yasa ya ce na wadatar da ku tadlisin mutum huɗu, daga ciki akwai shi Qatada bin Di'amata Sadusi. Idan na ruwaito daga gare shi, to kai tsaye ka ɗauki abin da na ruwaito ko da sigan an yi amfani, to hadisi ne da ya ji daga malaminsa. Ta tadlisi ta kau daga inda muka samu a nan a Shu'ba ya ruwaito daga Katada da sigan cewa an Zurara. Ina fata an fahimta. Saboda haka Shu'ba ya ce an Katada ta annahu qala Zurara annahu qala, wanda Ummu Salama da ta ga yayi wannan nafila kuma ya faɗa cewa ba a nafila bayan la'asar, sai ta turo ‘'yar aikinta cewa ta je ta tambayi manzon Allah cewa wannan sallan kuma fa bayan ya hana sallah bayan la'asar gashi shi yana yi. Shine annaban Allah ya ce eh, sallah ne da ya saba yi bayan azahar, amma ya yi baƙi suka shagaltar da shi bai samu ya yi ta bayan azahar ba, shine ya rama ta yanzu. Kuma tun lokacin da ya yi ta bayan la'asar haka ya ɗore yi, kamar yadda Aisha ta tabbatar ta bai taɓa shigan gidanta bayan la'asar ba sai ya wannan nafila guda biyu. Saboda ka annabin Allah idan ya yi aiki yakan so ya tabbata a kai, ko da ya samu wata matsala to yakan yadda zai rama wannan wato aikin da ya saba yi a wannan lokaci ɗin. Shi ne take cewa wa kana idza nama min al-layl aw marida, ya kasance idan bacci ya masa nauyi cikin dare bai samu ya tashi ba ko ya rashin lafiya, salla minan nahari 12 raka'a, yakan yi sallolin raka'a 12 da rana a madadin waɗancan da bai samu ya su cikin dare ba. قالت وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام ليلة حتى الصباح. Tace ban taɓa ganin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi sallah ya raya dare tun farkonsa har zuwa asubahi ba. Wa ma sama shahran mutatabi'an illa ramadana, hakan nan bai azumci wani wata a jerensa gaba ɗaya tun farko har ƙarshe ba banda watan Ramadan. قال حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب المصري حا وحول الإسناد قال وحدثني أبو الطاهر نعم وحرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا ابن وهب عبد الله بن وهب أنه قال يونس بن يزيد الأيلي أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن السائب بن يزيد رضي الله عنه أنه قال عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود. Wanda wannan tabi'i ne, wancan kuma sahabi ne.
Kun ga riwayatu as-sahabi an tabi'i a ilimin mustalah, kuma riwayatu al-akabir an al-asaghir, ko riwayan manya daga wanda suke kasa da su. Qala akhbarahu an Abdurrahman bin Abdul Qari قال سمعت عمر بن الخطاب، عبد الرحمن بن القاري ناجي عمر بن الخطاب الله يقرأ مسا يدا، يقول yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man nama an hizbihi, duk mutumin da bacci ya ɗauke shi bai samu yayi wiridin da ya saba yi cikin dare ba, shine hizbihi. To yana da wiridin da ya saba yi, raka'a biyu ne, a'a yakan karanta izu 1, aya 10 ne, wannan shine abin da ya ɗora wa kansa yake, shine wiridi ko? Abin da ka ɗora wa kanka cewa shi za ka dinga yi shine hizbihi, abin da kake karanta na Alƙur'ani a ƙiyamun laili, sai bacci ya ɗauke ka baka samu kayi ba, ko ya za ka yi? Au an shay'in minhu, ko kuma wani ɓangare na abin da ya saba yi ɗin, faqara'ahu fi ma baina salatil fajri wa salatil dhuhri, sai ya samu dama ya karanta wannan hizbin daga bayan alfijir, wato daga fitar rana, tsakanin fitar rana da sallan azahar a wannan lokacin, wanda wannan ke bayyana mana shine lokacin da annabin Allah ke rama waɗannan rakawai guda 12, ko ya samu ya yi su a wannan lokaci, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli, za a rubuta masa kamar ya karanta su ne cikin dare, wato kamar ya yi su ne a ƙiyamun lailinsa. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan babi na jami' salatin layl. Sai babi na gaba wanda shine babi na 19 a jerin babukan kitabu salatin musafirin, kuma shine na 127 a jerin babukan kitabu almasajid, wanda Imamun Nawawi ya masa tarjama da cewa babu salatil awwabina hina tarmidul fisal, babin da ya zo don bayanin sallan mutanen Allah masu mai da al'amari zuwa ga Allah, masu yin wa Allah ɗa'a. Al'awwab yani al-muti, wato lokacin sallansu hina tarmidul fisal, lokacin da ‘ya'yan raƙumi suke cin zafin kasa, in sun taka kafofuwansu sukan ji zafi, saboda rana ya daki ƙasar ta ɗau zafi, in sun taka suna ɗaga kafofuwansu. Wannan shine lokacin. قال وحدثنا زهير بن حرب وابن نمير، محمد بن عبد الله بن نمير، قال حدثنا إسماعيل هو ابن علية، إسماعيل بن إبراهيم بن علية، أنه قال عن أيوب بن أبي تميمة السختياني أنه قال عن قاسم بن عوف الشيباني الكوفي أنه قال عن زيد بن أرقم رضي الله عنه. Alqasim ya ce lallai Zaid bin Arqam, Allah ya ƙara masa yadda, ra'a qauman yusalluna min ad-duha, ya ga waɗansu suna sallan walaha. Faƙala, sai ya ce, ama laqad alimu, shin waɗannan ba su sani ba ne, anna salata fi ghairi hadhihi sa'a afdal, cewa sallah ba a wannan lokaci ba, wato sallan walaha ba a wannan lokacin da suke yin ta ba shi yafi? Sai ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, sai lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, salatul awwabin, sallan masu wato bayin Allah, masu wa Allah da'a, masu mai da al'amari zuwa ga Allah, lokacin da suke yin sallar walaha, hina tarmidul fisal, lokacin da ‘ya'yan raƙumi suke jin zafin kasa saboda rana ya dake ta har ta ɗau zafi. Ina fatan fahimta.
قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان أنه قال عن هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال حدثنا القاسم بن عوف الشيباني أنه قال زيد بن أرقم رضي الله عنه قال، daga Zaid bin Arqam Allah ya ƙara masa yadda ya ce, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهل قباء، ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita zuwa ga mutanen Quba. Wa hum yusallun, ya tarar da su suna sallah. Faqala, sai ya ce masu, salatul awwabina, sallan bayin Allah, idza ramidatil fisalu, idan ƴaƴan raƙumi suka ji zafin kasa ko. So wannan shine lokacin da ya fi kamata a yi sallan walaha. Yanzu kai sai ka auna, a yanzu kusan za a ce an mai da abin lokaci. To amma za mu lura idan za annabin Allah zai yi wa mutane bayani, zai yi bayani ne da kowa da kowa zai fahimta. In a ƙauye kake yanzu, baƙauye ya sani, zai ce maka to rana tana daidai kaza a lokacin. Ko za a iya ɗaukan ba 'ya'yan raƙuma kaɗai ba, duk wata dabban da in ta taka kasa saboda laushi da kuma cewa ƙafan bai yi ƙwari ba, za ta rinka ɗagawa. In kuna kasa wanda yake da irin wannan, kaman daga nan ya kama ya yi me, ya yi gabar, ya yi arewa, su za su fahimci wannan karatun, sai su faɗa ma wanda suke ta can cewa hakan yakan faru ne a daidai ƙarfe 10 ko 11. Su kuma sai su riƙe, ko da sanyi ake yi, sun san wannan lokaci shine lokacin salat al'awwabi. Ina fatan fahimta. Sai babi na 20 a jerin babukan Kitabul Musafirin, kuma shine babi na 128 a jerin babukan Kitabul Masajid, inda Imamun Nawawi ya masa tarjamar cewa babu salatin laili mathna mathna, babin da ya zo don bayanin yadda ake sallan dare, raka'a bibbiyu ake yi ana sallama, huwal afdal, shine wadda ya fi. Kana iya, kamar yadda muka yi a baya, ka jeranta su gaba ɗaya, ka jera guda bakwai, guda biyar, guda takwas, yadda dai bayani ya gabata a baya, a babin da ya gabata kafin wanda muka kammala. Amma abin da ya fi a salatun laili ko tarawih, ka yi me? Ka yi bibbiyu kana sallama, ka yi biyu ka yi sallama, wanda ya zo cikin Sunan na Abi Dawud haka, salatun nahari mathna mathna, sallar rana shi ma na nafila raka'a bibbiyu. Saboda haka a nan ana nufin sallar nafila, salatun laili ana nufin sallar nafila da ake yi cikin dare, ana yin raka'a bibbiyu ne ake sallama. Wal witru raka'atun, kuma shi witiri raka'a ne guda ɗaya, min akhirin laili, da ake yi a ƙarshen dare, wanda bayani ya gabata akan witiri. Imamu Muslim ya ce, qala wa haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال نافع مولى ابن عمر وعبد الله بن دينار أنهما قالا عن ابن عمر رضي الله عنهما، dukkan su biyu sun ce daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل, cewa lallai wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi game da ƙiyamun laili, kamman wa kaifan. Ko tambayan ta shafi adadi da yanayi, ko ba haka ba? Ko ana nufi a nan kaifiya ne kawai ya tambayi manzon Allah? A
Duka ta shafa.
Mene? Me dalili?
Duka ta shafa ma.
Eh.
Shine an salatin laili ya ce masa kawai a dunkule ya tambaye shi, shi kuma magana ya ce masa masna masna, shin ba a ce ga adadin iya raka'o'in da zai ba kuma ba a ce.
Kenan annabin Allah zai iya ce masa 12 kuma ga yadda za a yi su?
Eh, zai iya faɗa masa.
To bai faɗa ba, ya bar masa adadi iya kawai, ya ba ka baka yi witiri ba. Shi yasa idan khashiya ahadukum an tudrikahu al-fajr falyutir. Ko saboda haka wannan ya shafi adadi, ya sake masa adadi, kai iya abin da za ka yi Almuhim, in ka ji tsoron cewa alfijir za ta riske ka, ka kulle sallanka da witiri. Ko? Saboda annabin Allah, kamar yadda muka faɗa, ya yi nau'uka daban-daban, ya yi bakwai, ya yi tara, ya yi 11, ya yi 13, ko? Amma abin da ya fi yi shine nawa? 11. Amma akwai inda shi ya ce a yi kaza adadi, shi ne muke faɗa. Akwai wanda za su ce wannan ɗin kawai kaifiya ne ya tambayi annabin Allah, babu adadi a ciki. Amma ita Aisha, ai irin wannan tambaya aka yi mata lokacin da ta ce annabin Allah baya ƙarawa baya ragewa akan raka'a 11. Kuma shi mai tambayan ya tambaye ta ne game da sallan annabin Allah cikin dare. Ba adadi ya ce ba, ko nassi ya ce wa adadi? Bai ce adadi ba. Ina fatan fahimta. Abin da yasa nake nanata wannan, wani abin da mutane za su yi ta faɗa suna jajircewa suna kai har wani ya soki wani akan cewa ya wuce wannan adadin da annabin Allah ya yi. Alhali ga annabin Allah an tambaye shi, zai iya cewa to ka sani sallan dare adadin raka'an kaza ne, kuma ga yanda za ka yi su. Ina fatan fahimta. Allah ya sa mu dace. Yake cewa qala haddathana Yahya ibn Yahya ko anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an salatil layli. Ce lalle wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi game da sallan dare. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya ce, salatul laili mathna mathna, sallan dare yadda ake yin sa raka'a bibbiyu ake ana sallama. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayanku ya ji tsoron cewa asubahi za ta riske shi kafin ya kammala sallarsa, salla raka'atan wahidatan, yayi raka'a guda ɗaya tak, yutiru lahu ma qad salla, ta zama ta witirce masa abin da ya sallata. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، عبد الله بن محمد بن إبراهيم، وعمرو الناقد، عمرو بن محمد الناقد، وزهير بن حرب. قال زهير: حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال عن الزهري، محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري، أنه قال عن سالم بن عبد الله بن عمر أنه قال عن أبيه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, cewa Abdullahi bin Umar ya ji annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa. حا وحول الإسناد. قال وحدثنا محمد بن عباد واللفظ له. Muhammad bin Abbad, wannan lafazin nashi ne cikin malamin da Imamu Muslim ya ji hadisin daga gare su. قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا عمرو بن دينار أنه قال عن طاووس بن كيسان أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما. حا وحول الإسناد. قال وحدثنا الزهري عن سالم. Tahwili a nan ba daga malamin Imamu Muslim ba ne, ko daga waɗanda suka zo daga Sufyan, ko? Ba Tawus ba, ai Tawus lam yarwi an Zuhri. Zuhri ai kasa yake da Tawus. Nan Sufyan ne, daga Sufyan ne, wato daga wannan Muhammad bin Abbad, tunda ai lafazin zai kawo yanzu, shi yasa ya ce mana lafazin nawa? Na Muhammad bin Abbad malaminsa. So ya yi tahwilin isnadin daga Muhammad bin Abbad, قال حدثنا سفيان قال وحدثنا الزهري. Saboda haka tahwilin daga nan yake ko Sufyan Zuhri. أنه قال عن سالم بن عبد الله بن عمر أنه قال عن أبيه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam an salatil layl. Sai lalle wani mutum ya tambayi annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi game da sallan dare. Faqala, sai ce, mathna mathna, raka'a bibbiyu ake ana sallama.
Fa idza khashita subha, in ka ji tsoron asubahi za ta riske ka, fa autir bi raka'atin, kai raka'a guda ɗaya ta zama ita ce witirin da ka kulle sallan daren ka da shi. قال حدثنا حرملة بن يحيى التجيبي قال حدثنا عبد الله بن وهب المصري قال أخبرني عمرو بن الحارث أنه قال أن ابن شهاب. Me yasa muka ce ba Amr ibn Dinar bane? Saboda a baya Sufyan an Amru ibn Dinar ne, saboda wancan isnadin Makki ne, daga Makka ne maɓuɓɓugansa, saboda Tawus bin Kaisan. A nan kuma maɓuɓɓugansa Misra ne. To in maɓuɓɓugansa Misra ne, in Amru ya zo, Amru ibn al-Harith ne. Inda Kufa ne, sai Amru ibn Murra shine zai zo a wannan gurin. In Madina ne, Abdullahi ibn Dinar, wanda shi ma tabakan su ɗaya, wa in kana sunan ba ɗaya bane. Saboda haka anan, saboda mafitan isnadin Misri ne, in mafitan Misri ne, me yasa muka ce Misri ne? Shi kuma Abdullahi ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab daga Misra yake. Saboda haka daga haka ake gane wanda yana cikin fawaidul isnad. Idan ana samun rikici, saboda akwai wato Allah Ubangiji Ta'ala ya sakanta wa malamin hadisi, wato aikin da suka yi wa isnadi ya wuce tunaninka. Yana cikin fa'idan isnadi sanin ina ne asalin maganan ta ɓuɓɓugo, su wane ne jerin gwanon wanda suka ruwaito hadisin, wanda akwai waɗanda in riwayan in daga inda suka fito na riwaya su ingantacciya ne, amma in daga wani gurin suka ruwaito, to riwayarsu akwai rauni. Ismail bin Ayyash, Ismail bin Ayyash in ya ruwaito daga mutanen ƙasar Siriya, Sham, to riwayarsa ta inganta. Amma in ya ruwaito daga mutanen Madina, mutanen Egypt, mutanen Kufa, mutanen Basra, mutanen Yaman, mutanen Makka, to wannan riwayar tana da rauni. Kun ga sai da aka gano haka, malamin hadisi sai da suka bi diddigin kowa suka gano wato ƙarfinsa da amanansa da haddarsa. Ba da son zuciya suke ilimin yabo da fallasan nan da kuke gani, aljarhu wa ta'dil. In kaga sun ce wa mutum da'ifi ne, ba haka kawai suka faɗa ba. Saboda haka waɗansu wanda suke ruɗaɗɗu a yau, kawai ya zo ya kalli matani ya ce wannan matanin bai inganta ba. Malam, mutanen nan ba a banza suka Buhari ya je ya saka shi a cikin sahihinsa ba fa. Kawai ka sha shayin ka ƙoshi ka ce wannan bai dace da hankali ba. Abin ba wai kawai tunaninka ba ne kawai zai baka ka ce wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. Aiki aka yi, wahala aka yi masa. Ina fata an fahimta. Saboda haka anan sanin irin waɗannan fa'idodi da magabata suka yi yana ɗaya da cikin gagarabadau da mustashriquna suka so su kawo shubuha wa musulmi, su ruɗar da su game da abin da ya shafi isnadin nan da kuke gani, har ya kai ga cewa, ku yi haƙuri, wannan istidradin yana da muhimmanci. Muhammad Abdullahi bin al-Mubarak, Imam Muslim ya ruwaito a muqaddimarsa da yake cewa da ba mu tambaya, ba a bincike akan isnadi, sai da fitina ta faru. Daga bayan fitina, in mutum ya ce annabin Allah ya ce, sai mu bincike mu ce to ba mu silsila, jerin gwanon mutanen da ta hanyarsu wannan faɗan annabin Allah ya isa gare ka. Idan ya ba mu sunayen, mu kuma sai mu binciko tarihinsa, saboda mun san kowa. Sai mu ga idan ahlus sunna ne, sai mu karɓi riwayarsa, idan ɗan bidi'a ne, sai mu mai da riwayarsa. Wannan magana ce tana na a rubuce. To sai suka zo almustashriquna, saboda sun san magabata Kiristoci, Yahudawa ba su da wannan gatar. Gatan isnadi gata ne na musulunci. Su ba su da shi, ba su da isnadin da zai kasu zuwa Bulus, daga Bulus zuwa ga Isa, babu shi, ko Yohana, ba su da wannan. Wannan wata khisisa ce ta al'umman annabin Allah. Sai suka ce wannan fitinar, wannan isnadi da ba a yin sa, ba a san da shi ba, an kirkiro shi ne. Fitinan kashe Walid bin Yazid ne a shekara ta 226, lokacin aka fara maganan isnadi.
Kai, an ƙirƙiri isnadin ne don a kare mazhabobi. Sarakuna ne suka sa aka ƙirƙiri isnadi, suna jingina wannan zuwa ga Banu Umayya. Wannan kuma ba haka yake ba. Wanda akwai bayanai na musamman wanda muka yi akan wannan qadiyya din, la'alla azumi za ku ganta. Saboda haka wallahi al'umma mu mai da hankali, wa'annan mazajen da nake ta faɗan su, don Allah ku dinga riƙe su da kyau. La shakka mun san cewa aikin isnadi, in ka faɗi magana dole ka koro isnadi, yanzu ba a bukatansa. Akal abin da ake buƙata gurinka, in ka faɗi hadisi, ka faɗi littafin da ka samu hadisin. Da can idan ka faɗi hadisi, lokacin ba a riga akwai littattafan nan ba, sai a ce ka faɗi isnadin da ka samu bayaninka. Amma yanzu tunda akwai littattafai, sun ɗauke maka sai ka koro isnadi. Aƙalla abin da muke buƙata, in ka ce annabin Allah ya ce kaza, faɗa mana littafin da ka samo magana, saboda in mun koma littafin za mu ga isnadin. Ina fatan fahimta. Saboda haka isnadi yana da muhimmanci. Saboda haka su ɗin sun zo saboda su shigar da shubuha wanda akwai cikin musulmi, da wannan tasirin shubuhohin mustashriquna ya shiga musu, da an samu waɗanda suke ganin a sabunta yanayi na inganta hadisai, a yi updating ɗinsa, a sake wancan abin da da ake amfani da shi, da ba zai yiwu ba. Waɗannan sun riga sun yi aiki, kuma Allah ne ya kafa mana ire-irensu. Allah ya dace da mu. Saboda haka ina muke? Yake cewa
وحدثني الزهري عن
Mun gama da wannan aiko ba mun kawo anna rajulan sa'ala nabi an salatin layli ko fa qala mathna mathna fa idha khashiya as-subha fa awtir bi raka'a. Mun gama wannan.
عمرو بن الحارث.
Yawa, Amr ibn al-Harith, wannan isnadi na biyu din kenan. Qala haddathana Halmada ibn Yahya at-Tujibi ko qala haddathana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Amru bin al-Harith أنه قال أن ابن شهاب حدثه، محمد بن مسلم بن عبد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري، أنه قال أن سالم بن عبد الله بن عمر وحميد بن عبد الرحمن بن عوف حدثاه أنهما قالا عن عبد الله بن عمر بن الخطاب، daga Abdullah bin Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, annahu qala, cewa lallai shi Abdullah bin Umar ya ce, qama rajulun faqala, wani mutum ya mike sai ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, kaifa salatul laili, ya ake sallan dare ne? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, salatul laili mathna mathna, yadda ake sallan dare raka'a bibbiyu ake ana sallama. Fa idza khifta as-subha, idan ka ji tsoron cewa asubahi za ta riske ka, fa autir bi wahidatin, kai witiri da raka'a ɗaya. To wannan riwaya wani zai iya cewa to ai gashi nan ya fito kaifiya ya tambaya ko kaifa salatul laili. To amma kamar yadda na faɗa a baya can, an tambayi Aisha irin wannan tambayar. Sa'an nan annabin Allah akan tambaye shi wani abu ya ƙara wajen bayani fiye da abin da aka tambaye shi, ko ba haka ba? A hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, waɗanda suka zo suka ce wa annabin Allah, inna narkabul bahra wa nahmil ma'ana al-qalila min al-ma' fa in tawadda'na bihi atishna. Suka ce wa annabin Allah, mukan yi tafiya akan teku kuma mukan riƙe ruwa ɗan kaɗan wadda muke sha, wadda kuma idan muka yi alwala da shi lokacin sallah, to ƙishin ruwa zai iya wato kama mu, mu rasa yadda za mu yi, saboda ruwan teku ruwan gishiri ne, ba za mu iya shansa ba, kuma muna ganin wannan bai kamata mu yi amfani da shi wajen yin wata ibada ba, alwalan sallah ko wani abu makamancin haka. To ya za mu yi? Annabin Allah ya ce, huwa tahuru ma'uhu, ya ce me? Alhillu maitatuhu. Shi wannan ruwan tekun nan sarkakakke ne, za ku yin amfani da shi ku yi alwala. Kenan wannan ruwa da kuka riƙe ku bar shi ku dinga sha, Ruwan teku kuma ku yi alwala ku yi sallah. Ƙari akan haka, yunwa za ta iya kama ku, guzurin ku in ya kare, abin da ya mutu cikin teku da yake rayuwa a teku halal ne. Gaya mani kai mai Qur'aniyuna, ina za ka samu wannan fatawar? Allah cewa yayi hurrimat alaikumul maita, an haramta maku matacce kowane iri, akan tudu ya mutu ko a cikin teku ya mutu, ko ba haka ba ne? To ina ka samu idan ya mutu a teku ka ce? Sai dai shi ya ce maka babu, Qur'ani ya haramta maka, ko ba haka ba? Allah ya shirye su. Qala, saboda haka a nan ya ce masa salatul laili mathna mathna, ko mathna, fa idha khifta subha, idan ka ji tsoron cewa asuba za ta riske ka, fa autir bi wahidatin, kai wutiri da raka'a ɗaya. قال وحدثنا أبو الربيع الزهراني سليمان بن داود قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني وبديل بن ورقاء بن واني ميسرة، صح، amma akwai Budail bin Warqa shi ma. Wannan Budail bin Maisara. Annahu qala an Abdullah ibn Shaqiq annahu qala an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullah ibn Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai wani mutum ya tambayi annabin Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wa ana bainahu wa baina sa'ili, alhali ni ina tsakanin annabin Allah da wanda yake masa tambaya. Faƙala, sai ya ce masa, ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, kaifa salatul laili, ya ake sallan dare? Ƙala, sai ce mathna mathna, ana raka'a bibbiyu ana sallama. Fa idza khashita subha, idan ka ji tsoron asuba za ta riske ka, fa salli raka'atan, kai sallar raka'a guda ɗaya, waj'al akhira salatika witran, ka kulle sallan daren ka da witiri, wato ƙarshen abin da zaka sallata ya zama witiri. Thumma sa'alahu rajulun, sa'annan sai wani mutum ya sake masa tambaya, ala ra'sil hauli, a farkon wata shekaran ko, wa ana bidhalika makan, ya zo kuma a daidai lokacin nima ina wannan gurin da na kasance a bara ko, min Rasulillahi sallam, wato tsakanin matambayin da annabin Allah. Fala adri, ba zan iya tunawa ba, huwa dhalika rajul aw rajulun akhar, shin wancan mutumin na wancan shekaran ne ko wani mutum ne daban? Faƙala lahu mithla dhalika, annabin Allah ya nanata masa irin abin da ya faɗa bara. Qala haddathana Abu Kamil Fudail bin Husayn الجهدري قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني وبديل بن ميسرة وعمران بن حدير أنهم قالوا عن عبد الله بن شقيق أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما، حا وحول الإسناد. قال وحدثنا محمد بن عبد القاري عبيد، محمد بن عبيد الغبري قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني والزبير بن خريت أنهما قالا عن عبد الله بن شقيق أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، daga Abdullah ibn Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fa dhakara bimithlihi, ya ambaci kwatankwacin abin da ya gabata. Walaysa fi hadithihima, bai zo cikin hadisin su ba. Thumma sa'alahu rajulun ala ra'sil hawli wa ma ba'dahu, cewa wani mutum ya sake tambayan manzon Allah a wata shekara, wannan lafazi, wannan bayani bai zo a riwayar da ta gabata tasu ba. قال وحدثنا هارون بن معروف وسريج بن يونس وأبو كريب محمد بن العلاء جميعا قالوا عن ابن أبي زائدة زكريا بن أبي زائدة. Yahya to ɗa kenan, dama su biyu ne, ko ɗan ko uban. Yahya bin Zakariya bin Abi Za'ida.
قال هارون: حدثنا ابن أبي زائدة قال أخبرني عاصم بن سليمان الأحول أنه قال عن عبد الله بن شقيق أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بادروا الصبح بالوتر. Ya ce daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ce lallai annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: ku gaggawan gabatar da witiri kafin asubahi ya riske ku. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا الليث بن سعد المصري حا وحول الإسناد. قال وحدثنا ابن رمح، محمد بن رمح، قال أخبرنا الليث بن سعد المصري أنه قال نافع مولى ابن عمر أنه قال أن ابن عمر رضي الله عنهما قال، ce lallai Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce: من صلى من الليل, duk wanda ya yi sallah cikin dare, فليجعل آخر صلاته وترا, ya sanya ƙarshen sallansa na dare ya kulle shi da witiri. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر بذلك. Wannan ba ra'ayina ba ne, ya ce saboda lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yakan yi umarni da hakan. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة عبد الله بن محمد بن إبراهيم قال وحدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة حا وحول الإسناد. قال وحدثنا ابن نمير، عبد الله، محمد بن عبد الله بن نمير، قال حدثنا أبي عبد الله بن نمير حا وحول الإسناد. قال وحدثني زهير بن حرب وابن المثنى، محمد بن المثنى أبو موسى الزمن، قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان، كلهم عن عبيد الله بن عمر العمري أنه قال نافع مولى ابن عمر أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, daga annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallanku na dare ya kasance witiri. قال وحدثني هارون بن عبد الله قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج، عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج، قال أخبرني نافع مولى ابن عمر أن ابن عمر رضي الله عنهما كان يقول. Nafi rahimahullahu ta'ala ya ce lallai Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya kasance yana cewa: من صلى من الليل, duk mutumin da ya ƙiyamun laili, فليجعل آخر صلاته وترا قبل الصبح, ya sanya ƙarshen sallansa na dare witiri kafin fitan alfijir, wato kafin sallah subahi. كذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرهم, haka ya ce annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yana umurtansu. قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد أنه قال عن أبي التياح يزيد بن حميد قال حدثني أبو مجلز لاحق بن حميد أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما, daga Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, قال, ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: الوتر ركعة من آخر الليل, witiri raka'a ce guda ɗaya wadda ake yin ta a ƙarshen dare. قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار، محمد بن بشار بندار، قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي أنه قال عن قتادة بن دعامة السدوسي أنه قال عن أبي مجلز لاحق بن حميد قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Abi Mijlaz, na ji Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yana karantawa daga annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: الوتر ركعة من آخر الليل, ya ce witri raka'a ɗaya ne da ake yin ta a ƙarshen dare. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي أنه قال عن أبي مجلز لاحق بن حميد قال: سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن الوتر. Lahiq bin Humaid ya ce na tambayi Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, game da witiri. Faƙala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, raka'atun min akhiril layl, ce raka'a ce guda ɗaya da ake yin ta a ƙarshen dare. Wa sa'altu Ibn Umar radiyallahu anhuma, sa'an nan na sake tambaya Abdullahi Ibn Umar game da hakan. Faƙala, sai ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, raka'atun min akhiril layl, raka'a ce da ake yin ta a ƙarshen dare. Haka ne? Qala, mu ci gaba, na ga kuna nuna man lokaci ne. قال: وحدثنا أبو كريب محمد بن العلاء وهارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة أنه قال عن الوليد بن كثير قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عمر أن ابن عمر رضي الله عنهما حدثهم. Lallai daga Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce: anna rajulan nada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjid. Ya ce wani mutum ya kirayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi alhali yana cikin masallaci. Faƙala, sai ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah, kaifa utiru, ko kaifa utiru salatan layl, ya zan witirce sallan dare? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sai ya ce: man salla falyusalli mathna mathna, duk mutumin da ya sallan dare to yayi raka'a bibbiyu yana sallama. Fa in ahassa an yusbiha, idan ya ji cewa asubahi tana dab, sajada sajdatan, sai yayi raka'a guda ɗaya. Fa autarat lahu ma salla, sai ta witirce masa abin da ya sallata. Qala Abu Kuraibin Ubaidullah bin Abdullah wa lam yaqul Ibn Umar. Ku dubi dukka irin na Imamu Muslim. قال حدثنا خلف بن هشام وأبو كامل فضيل بن حسين قال حدثنا حماد بن زيد أنه قال عن أنس بن سيرين قال سألت ابن عمر رضي الله عنهما. أنس بن سيرين ya ce na tambayi Abdullah ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. قلت, nace: أرأيت الركعتين قبل صلاة الغداة, me za ka faɗa game da raka'a guda biyu da ake yi kafin sallah subahi? Utilu fihima alqira'a, in tsawaita karatu a cikin su. Qal, Abdullah Ibn Umar ya ce: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli mathna mathna. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yakan yi sallan dare raka'a bibbiyu yana sallama, wa yutiru bi raka'atin, yakan yi witiri da raka'a guda. Qala, qultu, sai nace: inni lastu an hadha as'aluka. Yace: ya Abdullahi bin Umar, ni fa ba game da wannan nake tambayan ka ba. Ni ka ji tambaya ta game da rakatan alfajir me za a karanta, kai kuma kana man magana salatul laili mathna mathna wa yutiru bi raka'a. To ku ji abin da Abdullahi bin Umar shi kuma zai mayar masa da amsa. To daga wani lokaci ka saurara, kar ka yi gaggawa. Shine kyau ka saurari mutum daga farko har ƙarshe, kar ka yanke masa numfashi. Kamar yadda Hausa na kashi me, wato na kase maka numfashinka kafin ka gama. To ka yi sauraro, kila abin da kake son ka faɗan zai faɗe shi. Ana fahimta? Saboda haka a nan Abdullahi bin Umar da ya ji wannan, me ya ce masa? Sai ya ce masa: innaka la dakhmun, kai ɗin nan kai wani ƙato ne. Abin nufi in Balarabe ce maka innaka la dakhmun, kai balidi ne, kai gaɓo ne, ka tsaya ka saurare ne tukunna. Shine la dakhmun, balid. Saboda haka kinaya ce ta nuna cewa shi ɗin nan bai da fahimta ko. Qala innaka la dakhmun, ala tad'uni astaqri'u laka alhaditha, shin ba za ka saurara min in koro maka hadisin ba gaba ɗaya tukunna, idan ban faɗi abin da ka tambaye ni ba tukunna kai itiradi? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yusalli ko Min al-layli mathna mathna, yakan yi sallan dare raka'a bibbiyu yana sallama. Wa yutiru bi raka'a, yakan yi witiri da raka'a ɗaya. Wa yusalli raka'ataini qabla al-ghadati, yayi sallah raka'a guda biyu da ake kafin sallar asubahi. Ka annal adhana bi udhunayhi, kai ka ce kiran sallah a kunnensa yake, kenan yakan sassauta su, baya tsawaitawa ko. Qala Khalaf bin Hisham, malam Imamu Muslim ya ce: ara'aita rak'atayn qabla al-ghadati wa lam yadhkur salata. قال وحدثنا ابن المثنى محمد بن المثنى وابن بشار محمد بن بشار قال حدثنا محمد حدثنا شعبة، wannan shine jadda na riwayan Shu'ba. أنه قال عن أنس بن سيرين قال سألت ابن عمر رضي الله عنهما بمثله وزاد: ويوتر بركعة من آخر الليل، yakan yi witiri da raka'a ɗaya a ƙarshen dare. وفيه, a ciki. To mu tsaya a nan ko? Saboda haka insha Allah ta'ala za mu ɗora daga kan wannan hadisi a cikin wannan babi, wanda na so a ce mun ƙarasa babin, amma saboda lokaci da sati mai zuwa ba za mu samu daman yin karatu ba saboda wata lalura da ta bijiro min, sai a yi haƙuri insha Allah ta'ala. Da zaran lalurar ta kau, insha Allah za mu ɗora wannan alkhairi da ba mu son abin da zai raba mu da shi a rayuwa. Duk abin da za mu yi, mu je mu yi, mu yi, mu dawo, wannan shine asali. To Allah Ubangiji ta'ala, abin da muka faɗa daidai ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa zaunar da kasan mu lafiya. Allah Ubangiji ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya shirya mana shugabanninmu, malamanmu, matasa da manya. Allah ya daɗa haɗa kawunanmu, Allah ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukanmu akan sunna, ya tashe mu tare da ahlus sunna. Allah ya dawwamar da mu akan wannan alkhairi. Allah ya kare rayukanmu akan yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana, Allah ya gafarta mana. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, ya sa rashin lafiyan da suke fama da shi ya zama kafara. Mamatanmu kuma Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sanya kaburburansu ya zama riyadun min riyadil janna. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sanya wa rayuwarmu albarka. Waɗannan masu yaɗa wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ɗora musu a mizanin kyawun ayyukansu. Insha Allah ta'ala lokaci zai zo da watakila ɗaya daga cikin masu ɗauke-ɗauken zai yi wuf ya ɓace, kama sai lokacin ya zo za mu faɗi me zai faru. Muna fatan alkhairi wa kowa da kowa. Allah ya dace da mu, Allah ya sa mu dace. Wa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.